Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nike kwararo bayani. Wannan bayani idan kunne ya ji kuma gangan jiki ta tsira, ina kira ne da 'yan mata da samari da kuma mazan aure ma da matan aure. Ya kamata ku lura, ku buɗe kunnenku, ku buɗe idonku, ku yi tunani kamun ku yi aure. Ku kuma samari da 'yan mata, idan kuna soyayya ya kamata ku buɗe idonku daga nan ya koma nan. Na farko, in kana soyayya da yarinya, ka kalle ta tukunna ka san wace ce ita. Saboda idon ku rufewa yake, ba kuma san menene soyayya ba. Bari in gaya muku me soyayya a farko kamun ci gaba da kwararo bayani. Soyayya ɗinnan da kuke gani shine ka karɓi mutum a yanda yake. Idan yarinya yaya take, a'a shirmammiya ce, rikitacciya ce, wawuya ce, doluwa ce, idan ka zo ka fara soyayya da ita kuma ka sa maganan aure, wannan yana nufin cewa ka karɓe ta a yadda take. Ka karɓe ta a matsayin wawuyarta, ka karɓe ta a matsayin doluwanta, ko kuma ka karɓe ta a matsayin mai ilimi. Kuma mata ku lura da wannan abun. Duk wanda kika yadda kina son shi fa, kin karɓe shi a matsayin yadda yake. A rikitaccen shi, a wawan shi, a mahaukacin shi. Shi wanda kake so baka ci masa gyara. Ana gyara saboda mutane suna kuskure, amma ba kullum ba, saboda wannan yana kashe soyayya. Yanzu yanzu za ku dawo maƙiya. Kuma yanzu abin da mutane suke yi kenan, shi yasa soyayyan ma bata da muhimmanci, auren ma ba shi da muhimmanci, da an yi aure kwana 2 kwana 3 za a rabu. Saboda za ta takura mishi ko kuma zai takura mata. Saboda haka dole rabuwa shine kawai zai zama abu mai daɗi a cikinsu. Saboda haka ya kamata ku sa hankali. Idan tun farko kana son yarinya, ka karɓe ta. Idan ta yi shiririta, shiriritanta zai baka dariya, ka ce ke dai wallahi shirmammiya ce wallahi. Idan ta buga wani wawanci za ka yi dariya ne kawai ka kalle ta. Kana jin daɗin wannan shiriritan da take yi da wannan wawancin da take yi. Wannan ita ce macen da ya kamata ka aura. Ba wai macen da in ta buga wani wawanci sai ka ina zan canja yarinya nan ina aure ta. Ina ba abin yi ba ne canza mutum. Babu wanda ya isa ya canza wani sai Allah da ya halicce mu. Kuma idan ka dace akan zaka canza mutum, wallahi ba ƙaramin wahala za ku sha ba. Duk yanda kuke son juna, duk yanda kuke ƙaunar juna, zaka sa almakashi ne kawai ka datsa wannan soyayya. Zaka takura wa mutum. Kuma shi yi wa mutum gyara kullum da son sai ya bi dokan da kake so, bango yake tura mutum, kana koran shi ne. Dan magana ma zaka ga mutum ya daina maka. Wasu ku zaka zo ka sami yarinya tana kwalliyarta, tana gayunta, kana kallon gayun nan yana burge ka, kana soyayya da ita, kana siyo mata kayan kwalliya, kana komai. Da zaran ka aure ta sai ka fara ce mata ta canza wa'annan abubuwan. Kai ba ma ka san man shafawa. Wasu ma ba su ce ba sa son turare. Saboda tsabagen mugunta da cin mutunci. Daga inda ka same ta kana so ka canza ta ka mayar da ita wata mace. Lokacin da ka ganta ya ka ganta? Saboda haka idan kuka auri mata, in ka auri mace mai son mayafi, tun daga waje kada ta zo gidanka ka ce mata ta sa hijabi. Ba tsari ba ne, ka santa da mayafi. In kuma ka auri matar da take sa hijabi, kada ka kawo ta gida ka ringa ce mata, a ki ringa sa matsatsun kaya, a ki ringa, ka santa ba halinta ba ne. Saboda haka me yasa kuke yin abubuwan da kuka san zai kawo matsala a aure? Sannan kuma ku ce kuna so ku zauna. Ba zai yiwu ba. Idan ka karɓi budurwa ko mata, ka karɓe ta da haukanta da shiriritanta a yadda ka ganta nan, ku tafi a haka. Da zaran ka ce za ka canza ta, za a samu matsala. Saboda faran ka fara ɗora mata doka, ki daina yin wannan kwalliyar naki bana so, a'a powder yayi yawa, a kin cika sa kwalli, an samu matsala kenan. In ka dame ta, ka dame ta, za ta fara damun ka. Wannan buga wayan naka yayi yawa, bana son kana buga waya, zaman da kake a wurin abokanan nan yayi yawa, kai ma za ta takura maka. Saboda a kullum da ka fita ka tafi wurin abokanan, in ta dinga kira sai ta kusa sa maka hawan jini. Za ka dawo ranka a ɓace, ita ma ka dawo ka same ta ranta a ɓace, tana bubbuɗe hanci, kai ma kana ɓaɓɓata rai kana jin. Ba za ku taɓa zaman farin ciki ba, ba ku taɓa zaman jin daɗi ba. Saboda haka idan za ka yi aure, ka zaɓi kalan matar da kake so, kar ka ce wai za ka canza ta. Zan ba daɗi ba ne, babu wanda ya isa ya canza wani sai Allah. Saboda haka ku ɗauki waɗanda kuke so, kuma duk wanda kake ganin yana ci maka gyara, ko mace ce tana yawan ci maka gyara kuna soyayya, ka gudu. Saboda wannan abun ba a canza shi, halinta ne haka, kuma ta dinga kenan har abada. Idan ma namiji ne mai yawan ci miki gyara, ba da miki magana sai ya gyara, ba da miki ce wani abu sai ya ce miki ha kai ba haka ba ne kaza, ya dinga kenan har abada. Saboda haka ku zauna ku yi tunani, zan karɓi irin halin mutumin nan a matsayin mijina? Zan karɓi irin halin yarinyar nan a matsayin matana? Saboda aure ne, zama ne, ko kuna son juna, kuna ba wa juna daraja, sai an gunduri juna. Balle kuma a ce na mutum baya ganin ka da kima, baya ganin ka da daraja.
Abin da yake so a ran shi, shi yake so ka yi. Abin da kai kake so ba shi da muhimmanci. Kuna wa'innan abubuwan da yawa. Za ka ga mace tana auren namiji ko namiji suna tare da matar shi, bai ma san abin da take so ba. Saboda ba damuwan shi ba ne. Shi shine namiji, shine a sama. Duk abin da ya ce a yi haka za a yi. Ba ta zauna lafiya ba, ba ku taɓa zaman lafiya ba. Dole za ta nemi ta bar gidanka saboda ba aurenta kake ba, ka saka ta a cikin prison. In ta ce tana son, da Allah ka ɗan siyo min gyaɗa ko da Allah ɗan siyo min mangwaro mana in kana dawowa. Ni ina da lokacin tsaya siyo mangwaro ne? Ina da lokacin tsaya? Ba zan siyo ba. Amma kai in ka dawo kana so a maka girkin da kake so a kawo maka, ka zauna ka ci kana tinƙaho ka gama a kwashe kwanuka, ai ba jakarka ba ce, aurenta kake yi. Saboda haka yanda za ta faranta maka rai, kai ma haka za ka faranta mata rai. In ka ga ɗan gyaɗan nan ne take so ka siyo mata in kana dawowa, ba ma sai ta gaya maka ba in kana da hankali. Amma da ke wasu mazan azzalumai ne, mugaye ne, ba su da adalci, ba sa cikin maza masu adalci. Ba abin da suke yi sai dai su takura wa mazansu, su ta zaluntan su. Saboda haka ya kamata ku gyara yadda matarka take maka abin da kake so, kai ma ya kamata ka dinga mata abin da take so. In ɗan jambaki ne ka san tana son, tana ɗan sa jambakin nan ɗan ja tana maka yanga, kai ma in ka tashi sai ka siyo ɗan ƙwaya ɗaya abinka ka jefa aljihu. Kana zo ce ga jambakin nan na siyo. In ɗan turare ne ka siya mata, saboda ita ma ta ji daɗi yadda take ƙoƙarin ta faranta maka rai, kai ma kana ƙoƙarin ka faranta mata rai haka. Ko kuma na waje ku duba, ba wai kawai kawai, ah, ya zo zai aure ni, zai aure ni, zai aure. Eh, ba a aure maganar take ba, a zaman aure a nan maganar take. Saboda haka ku buɗe ido, ku buɗe kunne, ku san menene yake damun ku. Ana son idan aka yi aure a zauna, ba wai a je yau a dawo gobe ba. Ba shi don kan ma ku fara. Kada ki fara in tun farko a zuciyarki kina waswasi, kai wannan mutum, kai ina, kan ma ki aure shi. Saboda wannan ya dinga girma kenan wannan waswasin. Kai ma in kana ganin kai yarinyar nan anya kuwa, kada ka kuskura ka aure ta. Saboda in dai har zuciyarka bata amince ba, in kai auren nan zaka dawo kana da na sani. Ke ma in kika aure shi zaki dawo kina da na sani. Kai na yi babban kuskure. Saboda mutane ba sa canzawa. Yanda kika san shi a wajen nan zai ma ƙara ne a cikin gida. In yana ihu a waje, idan ya zo cikin gida sai ya sa loudspeaker. Ba wai zai fasa ba ne don kina matar shi yanzu, ƙarawa zai yi. Saboda yanzu sai abin da ya ga dama ma zai yi, kina ƙarƙashin shi. Ita ma mace haka take. In daman tana buga maka tsawa, tana maka yanga, tana maka waye waye, in ta shigo ci gaba za ta yi, ba ta fasa ba. Saboda halinta ne. Hausawa suka ce hali zanen dutse. Kada ku manta da wa'annan abubuwan, saboda haka ku san meye zai sa ku auri mutum, kuma in kun yi wannan auren ku zauna. Ba wai a ringa ana wani shiga ana fitowa ba, abin ya zama kuma kamar wasan yara, a leƙa a dawo, a leƙa a dawo. Kamun ku yi, ku bi dokokin da ya kamata ku yi. Ba ku ce a an matsa muku ku yi aure ko an matsa muku ka yi aure, duk wai in ka yi haka kawai ka laluɓa, ka laluɓa duk abin da ka samu kawai ka cafka. Ba tsari ba ne. Za ka takura ma kanka, za ta takura ma kanta. Aure ana yin shi ne don lada, sunna ne. Amma mutane da yawa suna cikin aure zunubai suke kwasa mai masifan yawa. Saboda mata da yawa ba sa yi wa mazajensu biyayya, amma kuma mazaje da yawa ba sa barin matansu su yi musu biyayya. Don wani duk abin in za ki tara lada ya kai daga nan zuwa sama, sai ya yi miki wani rashin mutuncin da zai sa ki tokare shi, ki bankaɗe ladan komai ya zube. Saboda babu zaman lafiya. Kuma idan ba kya zama lafiya da mijinki, ba kya farin ciki, ba za ki ji daɗin masa biyayya ba. Kuma in baki masa biyayya ba, masifa ce babba a gare ki. To saboda haka tun farko wanda a bincika, ki san waye wannan zan iya zama da shi, waye nake jin daɗin shiriritan shi, waye in ma ya min kallon banza yake bani dariya. Duk wayannan abubuwan abubuwa ne wanda ya kamata ku duba a cikin soyayya kamun har a kai ga aure. Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya insha Allah.